Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antin mu take yi, Zainab Mai Agogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da ke kawo muku littattafan marubuta daban-daban waɗanda za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Kamar yadda muka saba, a yau ma muna ɗauke ne da wani littafi mai suna Nazir, wanda na tabbatar insha Allah za ku ji daɗinsa, kuma akwai darussa da dama waɗanda za mu ƙaru da shi a ciki. Da fatan za ku biyo mu kamar yadda kuka saba tun daga farkon kawo muku wannan littafi har zuwa lokacin da Allah zai nufa mu sauke shi.
Muradin Zuciya, shirin White Blood ita ce take.
Zainab Mai Agogo ita ta ce mana mu wasake. Mu tashi mu farka a soyayya mu farfarrake.
Littafin Nazir littafi ne da Jamila Umar ta wallafa. To mai sauraro, sai ka biyo mu je garin Kano kuma mu sauka a unguwar Zoo Road, inda muka hango wata yarinya da hanzari ta fito rataye da 'yar jakarta a kafaɗarta daga cikin ɗaki tana faɗin, "Anti, na yi harama fa." Wacce aka kira da anti ta waigo tana kallonta. Wata matashiyar mace ce wacce a shekaru ba za ta wuce 34 da haihuwa ba. Tana tsugune a tsakiyar falon da babu komai sai wani kafet da ya malale ɗakin. Filas ɗin ruwan zafi ne a gabanta da kofuna tana tsiyayawa. Ta ce, "Haba Nusaiba, baki fa karya ba." Wacce aka kira da Nusaiba na kalla na ga matashiyar budurwa ce wacce a shekaru ba za ta haura 24 ba. Doguwa ce, tana da faɗin fuska, hancinta ɗan daidai da shi, ba dogo ba kuma ba gajere ba. Bakinta na da ɗan faɗi kaɗan, idanuwanta kuwa manya ne, ga gashin idanu zara-zara. Sanye take da wata atamfa ɗinkin riga da zani. Jikin atamfar green ne da fari. Sai nan ta sanya hijabi fari da baƙin takalmi. Sai jakarta ma ita ma baƙa ce. Wata yaloluwar waya ce a hannunta wacce aka naɗe ta da leda. Sai faman dubawa take tana latsawa. Tafiya ta fara yi tana faɗin, "Anti, wallahi ba na son na makara, sai dai idan na dawo." "Nusaiba, dawo ki karya, kin ji?" Haka suka ji an faɗa daga bayansu. Ko da bata waiga ba ta san wane ne. Cikin sanyin jiki ta dawo falon ta zauna, shi kuma ya ƙaraso. Wani dattijo ne, akalla zai kai shekaru 47. Sanye yake da jallabiya baka, gefenta ya zauna yana faɗin, "Suwaiba, fifita mata ruwan shayin ya huce ta sha da sauri." Da hanzari kuwa ta hau fifita mata, shi kuma ya jawo biredi yana faɗin, "Kya je aiki da yunwa Nusaiba? Ai gwara ki ci ko yaya ne ko?" Dan fake Suwaiba ta yi tashin asuba. Murmushi ta yi tana kallon su cike da ƙauna da soyayya. Nan aka miƙa mata kofin shayin ta karɓa tana sha, shi kuma yana gutsura mata biredin. Ko ta ce ta ƙoshi sai ya ce, "A'a, ƙara dai." A haka dai har ta shanye ti ɗin. Miƙewa ta yi ta rataya jakarta ta ce, "Kawu, ni zan wuce. Ba na son a zuwa na na farko ya kasance na makara. Ka gani sai da na sha wahala kafin su ɗauke ni aikin." Jinjina kai kawai yayi yana faɗin, "Gaskiya ne. Dukkan abin da mutum zai yi to ya yi shi tsakani da Allah da kuma jajircewa wajen riƙe aikinsa da daraja. Ungo, 200 ce, ki yi kuɗin mota, sauran kuma ki ci abinci. Ba na son ki dinga zama da yunwa." Noke hannu ta yi za ta yi magana. Kallon da ya yi mata ne ya sa ta karɓa tana godiya, har waje suka raka ta suna mata fatan alkhairi da fatan samun nasara. Ƙwallon da ke shirin zubo mata ta maida a ranta tana girmama darajar waɗannan bayan Allah da suka inganta rayuwarta. Alhalin mahaifinta na raye yana da abin da zai iya mata komai a duniyar nan. Amma kash, rashin dace da uba na gari duk shine silar komai. Lokacin damuna ne, a daren jiya an kwana ana tsalar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya har da wajajen asuba. Shi yasa har ta ƙaraso bakin titi babu mahalukin da ta gani, kamar an share. Ta yi ta tsayuwa tana addu'ar Allah ya kawo 'yar ƙurƙura cikin gaggawa. Ta fi minti 10 a wajen ko kare bata gani ba. Da yake kuma lokacin safiya ce, wayar hannunta take latsawa tana duba lokaci.
Tsaki ta ja a ranta tana faɗin, "Kai, Allah ka azurta mu. Yanzu inda ina da mota ta, me zan tsaya jira?" Wani dogon tsaki ta ja, daga can nesa ta hangi wata bakar mota ta taho a guje. Tun daga nesa Nusaiba ke tsinewa mai motar saboda yadda ta ga yana gudu kamar zai tashi sama. Ya zo gifta ta kenan kawai sai ji kake facal ya mata wanka da ruwan kwatamin da ya taru a ɗan gefen titin. Tun daga sama har ƙasa wannan ruwan jar ƙasan ya wanke ta har idanta. Cikin baƙin takaici Nusaiba ke bin jikinta da kallo, sannan ta bi motar da kallo cikin baƙin ciki. Hawaye ya zubo mata, bata san lokacin da ta ce, "Allah ya isa, kuma wallahi ban yafe ba." Ta faɗa hawaye na zubo mata, kawai ta juya ta koma hanyar gida da sauri tana zubar da ƙwalla. Ili direba ne ya rage gudun da yake yi. Sai wata sassanyen murya da ke baya ta ce, "Ilu, me ke damun ka ne haka kake jana kamar kana tuƙa sa'anka, ko ka gaji da aikin ne?" Ilu ya rausayar da kai yana faɗin, "I'm sorry sir, dama wata yarinya ce na watsawa ruwan kwatami." "What? To kana nufin in saukan ba ta haƙuri kenan? Ko ko yaya kake nufi?" Da sauri Ilu ya ce, "Ba haka nake nufi ba sir. Na ga." "Shut up your dirty mouth. Wallahi idan ka sake magana sai na sauke ka. If not kuma." Daga haka ya tsuke bakinsa, Ilu ya kaɗa kai kawai ya ƙara wa motar wuta. A ransa yana mamakin a ina ogansa ya samo waɗannan mugayen halaye na rashin daraja mutane. Duk da cewa uwarsa da ubansa kowa ya san su a wurin mutunta mutane, musamman ma na ƙasa da su. Da kuka Nusaiba ta shiga gida kamar ƙaramar yarinya. Kawu da anti har suna rige-rige wajen fitowarsu. Tur suka yi ganin yadda jikin Nusaiba ya dawo. Kawu ya yi ƙarfin halin cewa, "Lafiya kuwa Nusaiba? Ko faɗuwa kika yi?" Ta ce, "Kawu, wallahi ɗan iskan mai mota ne ya watsa min ruwan kwata, amma ko ya tsaya ya bani haƙuri." Kawu ya ce, "A sha, kin ga share hawayenki, Allah zai saka miki. Ke Suwaiba, kawo mata ruwa ta ɗauraye jikinta. Kawo jakar kin ji?" Amsar jakar yayi, ita kuma ta faɗa ɗan ƙaramin banɗakin su da ke tsakar gidan da hanzari. Anti Suwaiba ce ta kai mata ruwan saboda takaici, wanka ma ta sake yi. A gurguje ta fito ta shiga ɗaki kamar za ta kifa. Kawu yana kallonta yana girgiza kai yana faɗin cikin ransa, "Allah ya sa ƙarshen wahalar ki kenan Nusaiba." Cikin minti 10 ta fito cikin shigar doguwar riga mai adon ja a jikinta. Shi ya sa ta sanya ɗan ƙaramin hijabi. Jakarta ta ɗauka ta fice tana musu sallama. Da ido suka raka ta suna mata fatan alkhairi. Tana fitowa kuwa ta samu abin hawa ta faɗa masa inda zai kai ta. Sai direba kuwa Sharaɗa Phase 1 na ga sun nufa, inda suka shiga wata kwana da aka rubuta layin Freedom. Wani tangame man gini na ga Ili ya yi hon, ina ɗaga kaina na ga an saka da manyan haruffa Freedom Radio. Security ne ya leko ya ga motar, da sauri ya wangale gate ɗin, jikinsa na rawa. Abin mamaki, ko da motar ta sulala ma'aikata ne tsaye a harabar gidan, har da uban gayya wato manaja. Motar tana sulalawa ta yi parking. Manaja ya isa da sassarfa jikinsa na rawa, amma bai yi wani karambanin buɗewa ba. Ili ne ya isa da hanzari ya isa ya buɗe motar. Ya fi minti 3 sannan ya fara sanyo ƙafarsa. Wata farar ƙafa ce mai ɗauke da gargasa ta fara bayyana. Sanye cikin wani rufaffen takalmi. Sai hannunsa da ya zuro fari tas da shi, shi ma sanye yake da wani agogo. Yana riƙe da jarida a hannunsa. Sannan ya bayyana gaba ɗayansa, ma'ana ya fito daga cikin motar. Masha Allah, shi ne abin da ya kamata a furta. Domin wani ƙarfaffen namiji ne tsayayye mai tsawo da ɗan ƙiba, yana da cikar ƙirji. Fari ne shi tas kamar bature. Doguwar fuska gare shi mai ɗauke da wasu fitinannun idanuwa masu rikita 'ya'ya mata wanda suke zagaye da gashin ido. Hancinsa dogo ne har baka, yana da ɗan madaidaicin baki. Gashin kansa kuwa saboda santsi da laushi har wani murɗewa yake yi. Gashi ya kwanta yana ƙyalli kamar wanda ya shafa relaxer. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana da kwarjini da haiba. Cikar halittarsa ce ke sa yake ƙara ƙima a idanun jama'a. Wani siririn farin gilashi ne manna a idanun nasa. Haƙiƙa babu macen da za ta gan shi bata so sake kallonsa ba. Bayan ya fito daga cikin motar ne kawai sai ya coge a jikin motar yana ci gaba da kallon jaridar da ke hannunsa. Ko daga kai ma bai yi ba, shi kuwa Ilu yana tsaye ya kame kamar wani soja. Wayoyinsa ne a hannunsa yana jiran umarni. Manaja ne ya ji duk kunya ta kama shi matuƙa. Ganin yadda yau ma Nazir zai ƙara ci masa mutunci a gaban na ƙasa da shi.
Lokaci bayan lokaci kuma yana kallon gate kamar mai jiran wani abu. Ƙarfin hali ya yi ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Barka da zuwa, Alhaji Nazir." Ya fi minti 3 da miƙa masa hannu har sai da hannun ya kusa ƙagewa, sannan ya ɗago hannun nasa cikin yanga da iko. Ya miƙa masa, suka yi musabaha, ya kuma mai da hannunsa ya ci gaba da abin da yake yi. Manaja ya yi tsuru-tsuru cikin fargaba, sai da ya gama jan ajinsa sannan ya wurga wa Ila jaridar cikin wata irin sanyin murya ya ce, "Manaja, me muke jira ne wai?" Ya faɗa idanunsa kyar akan manaja. Inda inda manaja ya fara yi, kan ya ce wani abu Nazir ya katse shi da cewa, "Ina fata dai wannan karan babu matsala, ka san dai yadda muke samun matsala ko?" Manaja bakinsa na rawa ya ce, "Am yallaɓai, yarinyar da za ku yi shirin tare ne bata iso ba tukun, amma na san yanzu za ta." "What?" Haka ya furta cikin ɗaga murya, rai a ɓace kamar wanda aka ce masa ubansa ya mutu. Ya nuna kansa yana cewa, "Ni Nazir Adam Galadanci, ni ne zan zauna ina jiran wata mace, macen ma 'yar Najeriya wadda ba su san komai ba sai kidahumanci? No, wallahi ba zai yiwu ba. Duk duniya mace ɗaya ce ta isa in zauna ina jiranta komai daɗewar da za ta yi, ita ce uwata. Wallahi bayan ita babu wata mace mai daraja da ta isa ni Nazir na zauna ina jiranta." A fusace ya juya, Ilu ya buɗe masa mota da hanzari. Manaja ya ce, "I'm sorry, sir." Ɗaga masa hannu ya yi sannan ya ce, "Kaf Najeriya ba ku da kuɗin da za ku biya ni na yi aiki da ku. Sai dai kawai ina yi ne don nima ƙasata ce. Wannan shine karo na na ƙarshe da zan zo nan." Daga haka ya shige mota a fusace. Ilu ya miƙa masa wayoyinsa sannan ya rufe motar. Ya zagaya ya shiga ɓangaren direba ya ja da gudu suka fice daga harabar gidan. Nusaiba da ke baiwa mai keke napep kuɗi ta ga wata mota ta zo ta wuce ta fu kamar za ta tashi sama. Da harara ta bi motar da kallo, tana so ta gane motar amma ta kasa ganewa. Abu ɗaya ta gani kuma ta riƙe shi ne Nazir One. Canjinta ya bata ta ƙarasa ciki da sassarfa kamar za ta kifa. Amma sai me, ganin manaja da sauran ma'aikatan a farfajiyar ne ya ɗaure mata kai. Amma saboda ƙarfin hali irin nata ya sa ta ƙarasa tana faɗin, "I'm sorry, sir, wallahi abun hawa ne." Hararar da yake galla mata ne ya dakatar da ita, ya ce cikin ɓacin rai, "Sorry for yourself, Mrs. Nusaiba. Domin lattinki ya ja mana asara kuma ke ma kin ja ma kanki. So, you have to leave." Ya faɗa yana wucewa, binsa Nusaiba ta yi, murya na rawa ta ce, "Yallaɓai, ban gane ba, me kake nufi ne?" Tsayawa yayi yana kallonta sannan ya ce, "Kin san dai na faɗa miki kowane ofis ya cika a wannan ma'aikatar. Daman gurbin da zan saka ki shine na gabatar da wani shiri. To kin yi ni kusan har ya tafi, kuma ya ce ba zai ƙara dawowa ba." Nusaiba ta furta cikin halin koyin kula. "Amma yallaɓai, ai ya mun uzuri ko? Sanin ni fa ba a motar kaina zan zo ba, ta haya zan shiga." Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Kin manta na faɗa miki sharuɗansa, baya son jira ko kaɗan, shi baya jira sai dai a jira shi." Yana faɗar haka ya kama hanyar shiga ciki da sauri. Nusaiba ta ce, "Yallaɓai, shi ko wane ne wannan mutumin? Tamkar wani aljani." Bai juyo ba ya ce, "Haka yake, wani lokaci jama'a da dama na kiransa haka, amma mutum ne kamar mu, sai dai ya bambanta da mu." Nazir Adam Galadanci kenan. Yaro mai ji da tashan masoya na faɗin duniya, ga tarin dukiya kuma. Sororo Nusaiba ta yi tana kallon manajan har ya ƙule. Nazir ta sake maimaita sunan, sannan ta zaƙu da kafaɗa ta ce, "Oho masa, shi ya sani, yana ɗan adam amma ya ce ba zai jira ba, tab yana da aiki." Ta faɗa hakan sannan ta bi bayan manaja. Can ofis ɗinsa ta same shi yana waya da ɗakin gabatar da shirye-shirye akan su ba wa mutane haƙuri, yau ma shirin da suke dako ba zai samu zuwa ba saboda wasu dalilai. Bayan ya kammala wayar ne Nusaiba ta fara roƙonsa akan cewa ko katin zaɓe ne ya bata za ta iya karantawa. Ita dai tana son ta samu aiki. Kallonta yayi ya ji tausayinta sannan ya ce, "Shikenan, ki dawo gobe zan duba miki inda ya dace." Godiya ta hauyi masa kamar ta yi masa sujjada. Tana fita ya bi ta da kallo sannan ya furta a fili, "Wasu suna nema a ɗauke su koda da mafi ƙanƙantar aiki ne, amma wasu ko da kuɗin kama wulaƙanta ka suke yi." Girgiza kai kawai yayi sannan ya ƙara jawo kan wayar. Su kuwa jama'a masu tsimayen shirin ransu ya ɗan soso. Domin wannan ne karo na bakwai ana sa musu ran shirin amma har yau ba a samu damar gabatarwa ba.
Daman samun Nazir ai ba ƙaramin abu ba ne. Domin kaf Najeriya babu gidan rediyon da bata tura masa takardar gayyata ba, amma ko ta kansa bai bi ba. Kwatsam sai suka ji sanarwa a Freedom Radio. Ana sanarwar cewa za a dinga gabatar da wani shiri mai suna Freedom Takuce daga ƙarfe 8 na safiyar Litinin zuwa ƙarfe 9. Amma kuma gashi har yau shiru kake ji. Bayan fitar Sili driver ya waiga yana faɗin, "Yallaɓai, ina muka nufa ne?" Sai da Nazir ya ɓata lokaci kamar ba zai amsa ba. Har Ili ya fidda rai, sai kuma can cikin basarwa Nazir ya ce, "Abuja." Cikin hanzari Ilu ya ƙara waigawa ya ce, "Oga, ai na zata gida." Da hanzari Nazir ya ce, "Kan uban can, wai Ilu ni sa'anka ne?" Ilu ya girgiza kai kafin ya yi magana ya katse shi da cewa, "Ka fi ni sanin abin da ya dace da ni ne? Billahi lazim idan ka sake yin wata magana sauke ka zan yi, kuma babu wanda ya isa ya dawo min da kai, banza kawai." Ya faɗa a hasale, amma kuma a cikin sanyi Ilu ya rusunar da kai yana faɗin, "I'm sorry sir, insha Allah ba zan ƙara ba. Yanzu ina muka nufa?" Tsaki ya ja sannan ya ce, "Abuja za mu koma." Nan da nan kuwa cikin hanzari Ilu ya karkatar da akalar motar ya yi hanyar Abuja. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin wai wane ne wannan Nazir Adam Galadancin mai cike da izza, taurin kai da kuma gadara.
Muradin zuciya, shirin